Inda yake kasuwanci a halin da yake wannan wurin, wato ana bin shi basussuka masu nauyin gaske, kuma a wurin ɗin dai bashin ya salwanta, shi ma yana hannun mutane a wurin, kuma duk ana tare da su. A karamakallahu, ya ce yana neman menene mafita wanda ya kamata ya bi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato na farko dai ba matsalarsa ba ce shi kaɗai, ta kasuwanci ce gaba ɗaya. Shi kasuwanci ana so a yi shi da hannun jari. To mafi yawan kasuwancin yanzu kuma an runguma hannu, ba wanda yake ƙoƙari ya hannun jari, sai dai ya zama mai burabusko a Borno, mai sayarwa a Kano. Sai dai a kawo kayan a bashi ya sayar, abin da ya samu ya ɗiba na kai shine nasa. To wannan shi ke jawo irin wannan. Mutum ya karɓo kayayyaki, shi ma wancan ba shi da jari ya karɓa, sai ya sayar sannan zai yi ba shi kuɗinsa. Sannan kuma hada-hada sai take shiga. Domin hada-hada ake, ya karɓi kuɗin ya sayar, ya mayar masa da kuɗin sai ya ƙi, sai ya je ya zuba kuɗin akan wani abun ya ce zai sake siye. To a nan abubuwa suke rikicewa 'yan kasuwa. Abu ne da ya kamata a ce su zauna su duba wannan irin tsarin baya bari a ci gaba. Kowa ya ƙoƙari abin da Allah hore masa na jari ya zama da shi yake juyawa, da haka sai Allah ya haɓaka shi. A nan Kano akwai ɗan Kano wanda mun san shi a rayuwa, duk da Allah ya masa rasuwa, da abin da ya fara kasuwanci sile 25, amma ta kai yana ciko jirgin ƙasa daga Legas zuwa Kano gaba ɗaya, duk targon ba kayan kowa sai nasa. Amma da sile 25 ya fara. Akwai wanda ya fara da sile 5, shi ma haka. Yanzu 'ya'yansa ba shi ba sun zama hanshaƙai da a duk kusan Afirka gaba ɗaya ana taƙama da su, amma da sile 5 ya fara. Saboda haka ƙoƙarin jari a julanta shi, Allah sa masa albarka, shine maganin waɗannan abubuwan. Amma abin da zai wannan tasa matsalar shine ƙaunar juna, ita ce za ta jawo a samu abu. Bahaushe yana da matsala, idan ya ɗauki kayanka yana ɗauki toya, in ka bashi ka ɗaga masa ƙafa, in ya samu kuɗin ko ba zai dawo gurinka ba, sai je wani gurin ya sa kuɗin ya siya. Wannan shi ma sai mun daina yin sa. Ƙaunar juna za ta sa mu daina haka. Sannan wanda aka ga ya samu kansa a wannan, to ko sai ci gaba da yin addu'a. Annabi alaihi salam ya ga Abu Umama a masallaci da safe kamar ƙarfe 9, sai ce, "Na ganka a nan, ba gurin zama ba ne a yanzu." Sai ce, "Bashi ne ya sha kaina, ba ni da abin da zan yi." Sai ce, "To je ka ka dinga cewa," ya faɗa masa, "Lam ya'uzu bika min al-hammi wal gammi wa min al-ajzi wal kasali wa min al-faqri wal jubni wa min ghalabati daini wa qahri rijali." Ka je ka dinga yin wannan, Allah sai warware maka. Shi ma yanzu wannan ya ɗauki wannan addu'ar ya dinga yi, yana kuma yin ƙoƙarinsa yanda zai yi, ‘yan uwansa su lura da abin da yake ciki, su dinga ba shi abin da yake tattare da su, ya samu ya warware wannan abin, sai Allah ya raba shi da wannan halin da yake ciki. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.